Littafin Big Uncle kashi na 35. "Wow, gaskiya you are very special girl, my angel," ya faɗa yana manna mata kiss a baki. Dariya duk su FG suka yi. Ita kuwa cikin faɗuwar gaba ta zaro ido tana faɗar, "Mata fa kace Uncle J, dama Uncle na auren 'yarsa ne? Kuma yaushe aka yi auren?" Ta faɗa cike da yarinta. Shi kuwa cikin shaƙiyanci ya ce, "Lokacin da na fara shan wannan, ke ma kika tsotsa wannan a lokacin aka yi." Ya ƙarasa zancen yana shafo tudun breast ɗinta ta cikin blanket ɗin da suke rufe da shi. Ido duk su Isu suka zaro kafin FG ya jefa masa car key ɗin hannunsa yana faɗar, "Kai fa ɗan iska ne wallahi, a gaban namu za ka yi wa yarinya iskanci?" Dariya ya yi shi ma yana gocewa zai yi magana kenan suka ji sallaman su Anty Mimi sun shigo. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Zama ta yi kusan shi tana murmushi ta ce, "My ƙani kuma my in-law, ya jikin naka?" Ta faɗa tana son ɗauke masa damuwa kuma tana nuna masa ta san da auren da kuma amincewarta don kar ya kama wani ɓarɓar hakan nan. Aiko sosai ya yi mamakin kalamanta, haka ya sa ya ɗago yana kallon FG da Yusuf. Murmushi suka yi a tare suna ɗaga masa gira ɗaya alaman tabbatarwa. Aiko ya ƙara matse Ikhlas a jikinsa yana murmushi. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ɗauko bidiyo cikin ƙarfin hali ta kunna mishi tare da ɗira masa a ƙafa. Kana ta riƙo hannun Ikhlas ta ce, "Mu je baby ki ci abinci kin ji ko?" Ba musu kuwa ta taso suka fice waje, domin ta yi hakan ne kasancewar Ikhlas ya ce kana kar ta ga abin da Anty Fido ta yi ta kama kallon Imam da shi, ga su duk sa'annin juna ne. Suna fita ya ɗauki bidiyo yana kallo shi da Yusuf da Jalal dukkansu sun shiga mugun shock da ganin wannan bidiyon. Yana ƙarewa murmushi kawai Jay ya yi ya ce, "Allah ya kyauta." Daga haka ya miƙe ya shige toilet. Su kan duk fita suka yi jiki a sanyaye. Jalal kam ji yake kamar ya ganta a gaban shi ya kashe ta da hannunsa, amma ita ta shina duk wanda ya yi da kyau da kanshi kuwa zai gani. Sai washe gari suka nemi a sallami Ikhlas domin ta ji sauƙi sosai, haka ma Jay. Aiko aka sallame su, gidan shi suka wuce kai tsaye bayan sun yi wanka sun shirya suka nufi Najeriya. Mamma ta yi farin cikin ganin su over ta shirya musu tarba ta musamman kuma ta jajanta musu abin da ya faru na rashin lafiyar Ikhlas, sai dai ba wanda ya sanar mata da mafari. Ikram kam lokacin da ta ga Ikhlas kamar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, domin kuwa labarin cikinta ya riske su tun kafin zuwanta, tunda dama can su Mamma duk sun san da zancen auren. Shiru suka yi da bakinsu, amma fa lokacin da zancen ciki ya ɓullo to duk ta ɓoye musu abin da yake faruwa. Hakan ne ya sa su Anty Bili tada hankalinsu yadda Anty ta yi. Abin mamaki kuwa ta yi matuƙar farin ciki, sam bata nuna damuwan komai ba. Hasali ma alfahari ta yi da kasancewar 'yarta matar Jabir ce. Bayan duk sun huta, masu wanka suka yi wanka, masu cin abinci suka ci abinci. Jabir ya ce Ikhlas ta tashi su wuce gida. Aiko buɗar bakin Anty Mimi ta ce, "Zuwa ina kuma? Na ce zuwa ina kuwa?" Ya ce, "Gidanmu mana Anty Mimi." Baby je ki ɗaki, kai kuwa zo." Ta faɗa tana janyo hannun shi suka shiga tsohon bedroom ɗin shi. Me za ki yi ne Anty Mimi? Ya kamata yanzu na faɗa maka, ni ba zan taɓa baka ‘yata ba, wato ku je ka yi ta duka min ‘yata ko kuma ka mai da ita hoto bayan ka gaya min da bakinka cewar ba ta aiki. Ta ƙara zancen tana ɗaura fuska irin no respect ɗin nan. Ido ya waro cikin tsoro ya ce, "Da wa? Ni Anty Mimi? A'a wallahi tana aiki, ko a lokacin ai na gaya miki akan mutum ɗaya take aiki. Ke ce dai baki fahimta ba, da yake a wannan lokacin.
Baki san baby na ita ce sweet ɗina ba? Please Aunty Mimi, don Allah kar ki yi min haka. Wallahi idan ma baki yarda ba, taɓa ki ji, a yanzu tana neman ɗauki ne wallahi yanzu haka ma. Ya ƙara zancen kamar zai sa mata kuka. Da sauri ta ƙwace hannunta tana dalla mai harara ta ce, "Mara kunyan banza, har da yanzu da nake surukarka baka jin kunya na ko? Za ka min fitsara mai ƙani? Allah ya shirya min kai, amma baby ba za ta bi ka ba yanzu. Da dare ka zo ka ɗauke ta kawai, shikenan." Murmushi ya yi mai cike da jin daɗi, ya rungume ta yana amsawa da "Amin my aunty." Hakan suka fito riƙe da hannun juna suna dariya. Ya fice daga gidan, ita kuwa ta saka aka kira mata Ikilas. Gyara ta shiga yi mata na kece raini wanda mai ciki za ta ɗauka. Gaskiya ba ƙarya Anty Mimi ta gyara ‘yarta ciki da waje. Ikram kuwa sai tsokanarta take yi lokacin da Mamma ta taɓe ta inda Firdausi ta ga ai ita ma ta je Ingilan ne. Lokacin da Mamma ta tambaye ta ina Firdausi ta ga ai ita ma ta je Ingilan, ta ce mata eh, ta je amma ta tsaya ganin doctor domin tana jin ba daɗi, amma a cikin kwanan nan in Allah ya yarda za ta dawo. Ta ce ai ko addu'a sai mu yi mata ai. To shikenan, Allah ya dawo da ita lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Wannan kenan. Da daddare bayan sallar isha ya zo ya ɗauki matarsa suka tafi. To fa a wannan ranar kam Ikilas ta tabbatar da mijin nata gwarzo ne, domin kuwa ta gurzu iya gurzuwa a gurinsa. Sai dai mu ce Allah ya bada haƙuri amarya mai capacity. Bayan wasu lokuta Anty Fido ta kawo taurin kai da kafiya a Ingila, hakan ya sa suka fasa kai ta kotu, kawai suka tura ta magarƙama ƙasa da ƙasa, wanda idan an saka mutum ma cewa ake yi kawai ya mutu. Ai ko tana ganin an kai ta can, baƙin ciki ya tokare mata, cikin 'yan kwanaki ƙalilan ta haɗiye ranta ta mutu. Ko a cikin maganan kamar ba a san da mutuwarta ba, haka aka shashe maganan a jikin mutane, babu wanda ya ɗaga maganan ɗin. Kiran Abi suka yi suka sanar mai, ya ce Allah ya ji ƙanta, a bi ta da addu'a kawai, halinta kuma ya bi ta. Kuma cikin dabara da hikima ya sanarwa da Daddy mutuwarta ba tare da wani tashin hankali ba, ya sanar masa ta rasu a Ingila, kuma ya je da shi aka yi komai sabida ya ɗan yi tafiya kusan sati ɗaya bayan shi ya san abin da ya zo a cikin komai da komai. Abi ya ji zafin mutuwarta, haka ma Mamma, amma 'yan uwanta ko a jikinsu. Yara ma sun yi kukan rashinta sosai. Haka aka yi kwana 3 aka watse, kowa ya kama gabansa. Salma kuwa tuni aka sallame ta da taimakon Zel, kana Jay ya sake ta domin dama can ba shi ne ya aure ta ba. Shi kuwa Zel dama ya ga abin da yake masa kyau, aiko ya ce ya ji ya gani ya Zel dama abin da ke mishi, aiko ya ce ya ji ya gani ya auri abarsa, domin ta yi nadamar bin ruɗanin dukiya da son zuciya wanda ya saka ta auren Jay ba tare da ta san manufar auren ba. Harun ma an sake shi bayan tara da ya biya ta maƙudan kuɗaɗe akan haɗa hannu da Anty Fido da ta yi kafin aka sake shi. Tsakanin Ikilas da Anty Maryam kuwa soyayya da aminantaka mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakaninsu. Haka suka ɗinke har da matar FG, duk abin da suke so a Najeriya to Anty Maryam ke musu oda take musu oda ta saka musu a jirgi a kai musu. Ikram ta yi aurenta, haka ma su Jalal duk an yi aure, har Iman ma baiwar Allah da bata san ɓarnar da mahaifiyarta ta yi ba, kuma Anty Mimi ta ɗauke ta ta haɗa ta da yaranta kamar ba abin da ya faru, ta zama mata uwarta wanda ta rasa, dama kamar tun can ita ne mahaifiyarta. Rayuwa mai daɗi. Ikilas na gani ɗauke da baby girl ɗinta fara sol tamkar Jay ya yi kaki ya ajiye. Wata baturiya na tsaye ta ajiye mata ita tana cewa a yi mata wanka Oriya, zan ba wa abbanta abinci ne. Ok ma, Ta amsa ita ko Ikilas ɗin ta fice daga room ɗin ta nufi room ɗin Jay. Yana kwance a kan bed yana juyi. Ta shiga cikin wani irin so da ƙauna da shauƙi, ta haura kan bed ɗin tana turo baki gaba ta ce, "Uncle Jay, wallahi Allah za mu bi ka club," ta faɗa cike da taɓara, domin Ikilas kanta salary gare ta cikin ƙungiyarsu tun lokacin da coach ɗinsu ya ga ita ce zuciyar Jay. Dariya ya yi cikin nishaɗi ya ce, "Oh my baby, idan na je da ke ai kunya za a ji, domin wallahi ba zan iya aiwatar da komai ba idan na san wannan kayan daɗin na kusa da ni." Ya ƙarasa zancen yana saka breast ɗinta. Ta banƙaro masa gaba, "Wash Uncle Jay, Uncle Jay na, kai kullum daɗi ƙaruwa yake yi ne?" Ta faɗa cikin wani ɗan iskan sexy voice ɗinta. Ɗan kalle idonsa ya yi yana jin yadda pain ɗin shi ke ƙara azazzalan shi da jin wannan muryar tata. Kafin ya buɗe baki cike da iskanci ya ce, "Wayyo burana, shikenan, bara na ƙara shan ruwan gindinki, na ƙara sha na yi nutso a ciki kafin zuwa ɗan gaba ko ya?" Yana maganan yana wani lumshe ido ɗaya. Ikilas ta zaro domin dai sam bata yi tunanin Uncle Jay ɗinta zai iya gaya mata haka ba. Bata yi aune ba kawai ta ji an yi sama da ita. Ihu ta saka tana riƙe ƙafafuwan shi domin ƙasan ya sauke kanta ya yi sama da ƙafafuwanta. Bai damu da ihunta ba ya ware duka ƙafafuwanta. A take ko kyakkyawan gindinta ya bayyana, dama babu panty a jikinta domin bai saka mata ba. Wasu irin yawu ya haɗiye yana zubawa kyakkyawan muhallinta ido, yana kalla cike da jaraba kafin ya zo da bakinsa kan ƙofar wurin da ta yi jajir tana fidda ruwan ni'imarta. Harshe ya zaro ya yi masa tsini kana ya zabura a cikin ƙofar yana juyawa. Ai wani irin ihu ta saka tana ƙara damƙe ƙafafuwan shi. Jikinta ko'ina kakkarwa yake yi, ta rasa me yake mata daɗi. "Uncle Jay, a'a, gaya mun duk abin da zai yi." Wani irin mugun daɗin shi take yi. "Wayyo Uncle Jay na, mm mm daɗi," ta faɗa tana ƙara ware ƙafafuwanta. Ƙara zura harshen shi yake yi a ciki sosai yana zubawa kafin ya riƙe 'yar tsakarta yana mata wani irin tsotsa, hannun shi biyu duka ya tallafo mazaunanta yana ƙara ware su yadda zai zuƙo yadda yake so. Sosai Ikilas ke ihu domin ba ta ma jin irin wannan karatun da Jay yake koyar da ita, don wannan shine sabon karatun. Shi ma numfashi muryar shi na rawa ya ce, "Baby, ki sha min burana na ji daɗi please kamar yadda nake miki." Ai tun kafin ya ƙarasa Ikilas ta danƙo pen ɗin shi da ke hayaniya a ƙasanta ta tura a cikin bakinta ta shiga yi mai tsotsar lollipop. Wayyo my baby daɗi ah," ya faɗa a gigice jin yadda take shan buran cikin wani irin salo. "Wash ash baby, baby iki na, oh oh God, oh ah, oh baby, oh sweet, wayyo," ya faɗa a gigice yana sauko da ita daidai cikin rawar jiki. Ya zaunar da ita akan kujera ya janyo ta jikin shi tare da rungume ta. Jikin shi na rawa ya ɗaura bakinta a kan dimple ɗin ya ce, "Baby, sha min nono na kamar yadda nake miki, kin ji? Sha min please." "Ah shi," ya faɗa yana runtse idon shi jin ta fara lasan dimple ɗin kafin ta gyara kwanciyarta a kan ƙirjin shi ta riƙo ɗaya dimple ɗin da hannu ɗaya kuma ta fara tsotsa kamar wata jinjira tana murza mishi ɗaya. Ai wani irin zillo Jay yayi yana sakin ihu cikin mugun jin daɗin yadda ta yi masa ya ce, "Wayyo Allah baby Jay daɗi, sha min nono na daɗi, wayyo baby, oh yes, sha min sosai." Ikilas, "Ah oh oh shit, wayyo," ta faɗa, "wayyo taɓa buran baby daɗi ah," ta faɗa a haukace domin ga dukkan alamu bai ma san me yake yi ba. Ikilas jin yadda ya gigice yake ta zuba ihu sai abin ya yi mata daɗi. "Oh my goodness, oh my God, make crying, oh shit, oh," ya faɗa yana danne kanta akan nonon nashi. Cikin wani irin yanayi ya ɗago ta gaba ɗaya tare da ware ƙafafuwanta ya ɗora ta akan girmansa. Ƙara sakinta ya saboda azabar daɗi kafin abar ta rikice shi. Ai kuwa ya saki jin yadda hajiyarsa ta kutsa cikin ƙoramarta.
Ta lula cikin ruwan da ke kwaranyowa a cikin falonta. "Oh yes," ya faɗa yana ɗago ta, ya fara up and down a kanta yana ihu da sambatu. Ƙanƙame da ɗuwawuwanta ta baya yayi yana himma a kan up and down da yake yi mata a kan shi. Cikin wani irin yanayi ruwan gindinta ke haɗuwa da nasa. "Wayyo my darling, wallahi daɗi, oh shit baby, zan cinye, oh sweet sweet sweet, buɗe min ƙafar sosai, ruwan daɗi sun zubo, wayyo," ya saka ihu yana ƙara ɗaga belun ɗuwaiwayenta ɗaya yana shafo ƙasan gindinta da hannun shi yana ƙara zura mata can ciki yana kallon yadda ɗuwaiwayenta ke tsalle yana ihu. Ita kuma ihu take sosai tana faɗar, "Oh oh oh yes Uncle J, wannan abin daɗi, so sweet my uncle, oh God." Gabaki ɗaya ta riƙa shi domin duk lokacin da ta yi ihu sai ya ƙara rikicewa. Har ita ma da duk ta ji muryarsa yana ihu take ƙara lumawa duniyar sha'awarsa, musamman a kan ƙoramanta da Anty Maryam ta ɗora ta a kai. Lokaci a hakan kafin ta fara up and down ɗin da kanta a ƙasan shi tana cin shi da kanta domin ita ma yanzu a haukace take tana yi suna ihu a tare. Ƙanƙame juna suka yi suna sakin wani haɗaɗɗen ihu cike da shauƙi da ruɗani. Sun jima a haka kafin suka ƙanƙame juna suna sakin ihun daɗi suna yin releasing a tare maƙale da juna suna mayar da numfashi. Kusan minti 2 suna a haka kafin ya miƙe ɗauke da ita ya nufi bedroom ɗin shi da ita. A can suka kutsa sabuwar harka domin fa Uncle J ya ce sai ya gigita wannan bebin nashi gabaki ɗayanta. To mu dai bara mu bar ku a nan domin ina ga tawadar alƙalamina ya ƙare. Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Abincin gidan J. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a sannunku da jimirin jira. Ina matuƙar godiya a gare ku masoyana. Allah ya bar ƙauna. Ina farin ciki da Allah ya nuna min na kammala wannan littafi mai suna Big Uncle lafiya. Rabbi ka ba mu ikon yin amfani da abin da ya kasance alkhairi a ciki, akasin haka kuma Allah ya ba mu ikon watsar da shi. Fatan alkhairi a gare ku my all people fans ɗina. Na gode sosai. Daga ni naku Ɗan Bello. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai shagon Islamic Chemist wanda aka buɗe a Taraba. A Taraban ma a garin Mutum Biyu. Ga wanda yake da buƙata sai ya garzayo kai tsaye. Sunan shagon ɗin dai Mutum Biyu Supermarket, inkiya Malam Auwal Kome da Ruwanka, layin Maƙera cikin gari. Muna sayar da magani kamar haka. Na ɗaya, muna sanar da ku cewa muna sayar da turaren uwar gida ƙafarki ƙafata na mallaka. Na biyu, muna sayar da matsi mai kyau wanda mace ko ta haihu sau 10 in ta yi amfani da shi to mai gida zai ji ta kamar ɗanyar budurwa. Na uku, muna sanar da ku cewa muna sayar da kayan daka kala-kala wanda in kin yi amfani da shi to mai gida zai ji ki kamar babu kamar ki, kamar irin su ɗan gumasa, asuwakin mata, minanas, geron mata, cinamon, kaca-kaca, ƙanƙaran mata. Sannan kuma akwai wani maganin da ba mu gaya muku ba, shi kuma ga shi nan kamar haka, na huɗu kenan. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai sa yawan fushi, ko kuma sanyi mai sa yawan ciwon mara, ko kuma sanyi mai sa jiki ya dinga ƙaiƙayi, ko kuma sanyi mai sa ƙunan zuciya, ko kuma sanyi mai sa rufe mahaifa, to muna da maganinsa da yardan Allah, ko kuma sanyi mai sa tsananin ciwon mara, ko kuma mai tsuke gaban mace ya koma ciki, to akwai magani kala-kala. Ga wanda yake da buƙata kuma sai ya kira namban mu kamar haka kai tsaye saboda neman ƙarin bayani: 090 64 34 07 90, wato 90 kenan. Sai mun ji ku. Sai kuma ni ma namba na kamar haka: 070 36 080 130.